Kumburin idanu na faruwa ne a lokacin da idanun suka fara kumburi sakamakon yawan kuka ko yawan amfani da idon wajen karatu ko aiki a kan na'urar kwamfuta. Waɗansu kuma kumburin idanunsu na da alaƙa ne da wani canji da aka samu a jiki ko don yanayi, walau ƙura ko rana. Waɗansu kuma nasu na faruwa ne saboda rashin bacci ko kuma cin abincin da baya ɗauke da sinadarin gyaran ido. Idanu na ɗaya daga cikin abubuwan da ake fara gani a fuska, don haka ya kamata mu kula da idanuwanmu. Akwai hanyoyi da dama da suka kamata a bi don magance waɗannan matsaloli na kumburin idanu kamar haka: Shan ruwa hanya ce mafi sauƙi wajen magance kumburin ido, domin ruwa yana wanke daudar ido. Yawan shan ruwa yana da kyau, a sha ruwa aƙalla kofi 8 zuwa 10 a rana. Sannan kuma yana da kyau a rage cin gishiri. A samu cokulan ƙarfe kamar biyar zuwa shida, a saka a firij na tsawon minti 10 zuwa minti 15, sannan a cire su, sai a riƙa shafawa a kumburin ido har sai idon ya saɓe. Sai ganyen shayi. Ganyen shayi yana magance kumburin ido. A jiƙa ganyen shayi a ruwan ɗumi, sannan a cire a bari ya huce, sannan a kwanta a ɗora jiƙaƙƙiyar ganyen shayin a kan idanu, sai a rufe idanun da ƙyalle mai tsafta, a bari ya tsaya hakan na tsawon minti 5 zuwa 10, sannan a cire. Wata hanyar magance kumburin ido ita ce a samu gurji a yanka, sannan a saka a firij na tsawon minti 10, sannan a cire a ɗora a kan idanuwan har sai sun huce.